Fitattun malaman addinin Musulunci guda shida da Allah ya ɗauki ransu a shekarar ta 2023. A watan Oktoba ne Allah ya yi wa Malam Usman Muhammad rasuwa, yaya ga Sheikh Usman Isa Taliyawa, wadda aka yi jana'izarsa a ƙofar gidan Sheikh Taliyawa da ke jihar Gombe. A watan Satumba ne Allah ya yi wa Sheikh Abubakar Giro rasuwa, wadda aka yi jana'izarsa a masallacin Idin Sarki da ke garin Argungu a jihar Gombe. A watan Mayu ne Allah ya yi wa Malam Ibrahim Bura rasuwa, wadda aka yi jana'izarsa a Bulari Central Mosque da ke jihar Gombe. A watan Afrilu ne Allah ya yi wa Sheikh Kabiru Ahmad Azare rasuwa, yana ɗaya daga cikin malaman da suka karantar da Sheikh Kabiru Gombe, wadda aka yi jana'izarsa a garin Azare. A watan Satumba ne Allah ya yi wa Sheikh Malam Usman Ma'azu rasuwa. Allah ya ɗauki ran Sheikh ne a garin Zaria da ke jihar Kaduna. A watan Nuwamba ne Allah ya ɗauki ran Sheikh Dr. Yusuf Ali, wadda aka yi jana'izarsa a masallacin Murtala Tudun Maliki. Waɗannan su ne wasu daga cikin malaman addinin Musulunci da Allah ya ɗauki ransu a shekarar 2023. Muna addu'ar Allah ya gafarta musu, ya sa aljanna ne makomarsu, kamar yadda ake musu addu'a. Malaman addinin Musulunci waɗanda suke raye kuma, Allah ya ba su ikon faɗin gaskiya. Idan sun yi kuskure, Allah ya yafe musu, domin su ne magadan annabawa masu yi wa al'ummar musulmi wa'azi.